الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watanni Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A karatunmu da ya gabata mun zo ƙarshen suratul Zariyat. A yau da izinin Allah ta'ala za mu faro daga farkon suratul Tur. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa tur, Allah yana rantsuwa da dutsen Tur, wa kitabin mastur, da littahi wanda aka rubuta, fi raqqin manshur, a cikin takarda buɗaɗɗa, wal baitil ma'mur, da ɗaki wanda ake rayawa, was saqafil marfu, da rihi maɗaukaki, wal bahril masjur, da teku wanda aka kunna ma wuta. Allah ta'ala ya buɗe da rantsuwa cikin wannan surai, wanda suratul Tur yana cikin wato abinda ta shahara da shi, shine wannan sunan suratul Tur, tare da cewa dan farkonta an buɗe da wattur, dalilin haka aka kira ta da haka. Suratul Tur kuma makkiya ce, Qurtubi ya ce haka, dukkanin malamai suka ce suratul Tur makkiya ce. Sannan suratul Tur an yi saɓani wajen lissafa ayoyinta. Akwai malaman da suka ce ayoyinta aya 49 ne, wannan shine lissahin Basra da Sham. Akwai wanda suka ce ayoyinta ayoyi 48 ne, wannan shine lissahin wasu malamai daga cikin masu lissahi. Akwai wanda suka lissafa ayoyinta ayoyi 47, wannan shine lissahin Madina. Kenan akwai saɓani, akwai maganganu guda uku akan ayoyin suratul Tur. Wasu sun lissafa su aya 47, wasu 48, wasu 49. Suratul Tur ita ce sura ta 52 a jerin surorin Alkur'ani mai girma. Sannan suratul Tur an rubuta ta da kalmomi wato kalma 312, an rubuta ta da haruffa 1500. Suratul Tur kamar dai sauran surori waɗanda suke magana wanda aka sabkar da su a Makka, da haka ita ma makiya ce, salanta salon surori ne makiya. Surori makiya suna rakkazawa akan usulul aqida, ababe guda huɗu, akan tauhidi da kuma annabta da kuma tashi bayan mutuwa da kuma sakamako. Kenan ita ma suratul Tur tana wato bayani ne bisa kan waɗannan ababen guda huɗu. Don haka suratul Tur tana daga cikin surorin da ya shahara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta su a sallan magariba, kamar yadda da yawa daga cikin sahabbai suka rawaito hakan. Sannan suratul Tur tana daga cikin surori waɗanda ake ce ma mufassal, domin surorin Qur'ani ana kasa su kashi huɗu: akwai at-tiwal, akwai al-mi'un, akwai al-mathani, akwai al-mufassal. To ita tana cikin waɗanda ake ce ma al-mufassal. Don haka suratul Tur an buɗe da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa tur, Allah yana rantsuwa da at-tur, shine dutse. Ibn Kasir Allah yi mai rahama yace ba a kiran dutse da suna at-tur sai in ya zama kewayen shi akwai itace. Idan babu itace kewaye da shi to aljabalu ake ce mai a larabci. Yace da an ce mai at-tur to yana nihin akwai itace kewaye da shi. Yace kamar irin dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa a wajen shi, shi ma turi ne, kamar wanda Allah ya turo Annabi Isa daga inda yake, shi ma turi ne. Shi yasa Allah ya rantse da shi sau biyu cikin Alkur'ani, kamar yadda nan yace wa tur, haka cikin suratul Tin Allah ya ce wa turi sinin. Kenan shi ma turi saina wannan dutsen ne Allah ta'ala ya yi rantsuwa da shi. To kenan suratul Tur tana daga cikin surorin da aka buɗe su da rantsuwa. Domin dama mun sha ambata cewa surorin Qur'ani suna da salo guda 10.
Wanda ake buɗe su da shi. Akwai surorin da ake buɗewa da salo na rantsuwa kamar Tur. Akwai wanda ake buɗewa da haruffa kamar sura 31 da aka buɗe da haruffa kamar Hamim, Alif, Lamim da sauransu. Akwai waɗanda ake buɗewa da sharadi kamar sura 6 da aka buɗe da iza iza, iza waqa'atil waqi'a, iza jaa kal munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah, idza shamsu kuwirat, idza sama'u shaqqat, idza sama'u fatarat da sauransu. Na ƙarshe shine idza jaa nasrullahi wal fata a cikin su. Akwai surorin da ake buɗewa da kira kamar ya su kuma surori guda 10. An fara da suratun nisa'i, ya ayyuhan nasu, sun zo zuwa suratu al-muddathir, ita ce ta ƙarshe cikin su, ya ayyuhal muddathir. Akwai surorin da ake buɗewa da salo na labari kamar irin su suratul tauba, bara'atun min Allah, suratul Anfal, yas'alunaka 'anil Anfal, suratul qital, allazina kafaru wa saddu an sabilillah, irin suratul nur, suratul anzalnaha, sura 21 aka buɗe da salo na labari. Akwai surorin da ake buɗewa da salo na addu'a kamar wailun lil mutaffifin, wailun likulli humazatin lumaza, tabbat da sura 3 aka buɗe da salo na addu'a. Akwai surorin da ake buɗewa da tsarkake Allah kamar irin masu buɗewa da alhamdu alhamdu, irin suratul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, suratul an'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati, suratu al-kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, suratul sabai, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati, suratul fatir, alhamdulillahi fatir. Irin surorin da ake buɗe tabara tabara sura 2, suratul furqan, tabarakallazi nazzala al-furqan, suratul mulk, tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Irin surorin da suke buɗewa da sabbaha sabbaha kamar suratul hadid, sabbaha lillahi, da suratul hashr ita ma sabbaha, da suratul saff ita ma sabbaha, da yusabbihu kamar suratul jumu'a da suratul taghabun, dukkaninsu da yusabbihu yusabbihu. Akwai surorin da ake buɗewa da umarni kamar sabbih isma rabbikal a'la, kamar qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul uhiya ilayya, kamar wato iqra bismi rabbika da sauransu. Akwai surori waɗanda ake buɗewa da tambaya kamar irin su hal ata alal insani hinun min ad-dahr, hal ataka hadisul ghashiya, amma yatasaaluna, alam nashrah laka sadrak, alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ara'aita allazi, duka da tambaya ake buɗe su. Dan haka a taƙaice dai surori waɗanda aka buɗe su da rantsuwa cikin Alƙur'ani sura 17 kenan, su ne da suratul Saffat, da suratu Az-Zariyat, da suratu Tur, da suratul Najmi, da suratu Al-Mursalati, da suratu Nazi'ati, da suratu Al-Buruj, da suratu Tariq, da suratul Fajr, da suratu Shams, 10 kenan, da suratul Layl, da suratul Duha, da suratul Tin, da suratul Adiyat 14 kenan, da suratul Asr 15 kenan, da suratul Qiyama 16 kenan, da suratul Balad 17 kenan. Su 17 aka buɗe su da rantsuwa waɗannan surorin na Alƙur'ani. To kaga Watturu tana cikin surorin da aka buɗe su da salo na rantsuwa. Allah ta'ala ya ce Wattur, yana rantsuwa da wannan dutsen mai girma, wa kitabin mastur, kuma Allah yana rantsuwa da littahi wanda aka rubuta. Kitab shine littahi, mastur shine wana wanda aka rubuta shi. To wannan littafin malamai sun yi maganganu akan wannan littafi ne nan Allah ya rantsuwa da shi. Wasu malaman tafsiri suka ce Lauhil Mahfuz ne Allah ta'ala ya rantsuwa da shi, domin shine kitabin mastur. Wasu malamai suka ce a nan jinsi ne, dukkanin littattafan da Allah ya sabkar da su, su Attaura, su Injila, su Zabura, su Suhufu Ibrahim wa Musa, su Alqur'ani, duk sun shiga ciki, tana cikin kitabin mastur. Wasu malamai sun ce kitabin mastur ana nihin Alqur'ani, kuma wannan shine wato mahi yawan malaman tafsiri suka je akai, cewa kitabin mastur anan Allah ya rantsuwa da Alqur'ani, saboda dama yana rantsuwa da Alqur'ani, kamar yadda ya rantse da Alqur'ani a wata wato sura da Allah ya ce Hamim, sai ya ce wal kitabil mubin. Kamar yadda Allah ya ce Yasin, sai ya ce wal Qur'an, kaga ya rantsuwa da Alqur'ani ko? To suka ce nan ma kitabin mastur shine Alqur'ani. Fi raqqin manshur, a cikin takarda wadda take buɗaɗɗa. Raq an fassara shi da cewa suhufu ake nihi, takardu wanda ake rubutu a jikinsu. Wasu malamai sun ce asalin kalma arraq a larabci tana nihin hwata wadda aka maida ta ƴar kalai-kalai don a yi rubutu da ita, domin a da yana daga cikin abubuwan da ake rubutu a jikinsu hwatu.
Kenan suna rubutu ga wato arraq. To sai Allah ta'ala ce fi raqqin, kenan littahi wanda aka rubuta shi fi raqqin, a jikin hwata ko kuma a jikin takarda, manshurin wanda yake buɗaɗɗe. Manshur kuma kamar yadda Allah ta'ala ce bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, kenan manshur. Kamar yadda kuma ya faɗi cikin suratul Isra'i ya ce wa kullu insanin alzamna lahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. To shine manshur, ma'ana buɗaɗɗe. Wal baitil ma'mur, Allah ta'ala ya ce kuma yana rantsuwa da ɗaki wanda ake rayawa. Wannan ɗaki ne wannan wasu malamai sun ce ɗakin Ka'aba ake ne, shine al-ma'mur. Ma'ana al-ma'mur shine ana raya shi da ibada da bautar Allah. Wasu kuma malamai ko kuma mahi yawan malamai sun ji akan cewa Baitul Ma'mur sunan wani ɗakin Allah ne da ke sama ta bakwai, yana huskantar Ka'aba da ke nan duniya. Da zai haɗo da bisa Ka'aba zai haɗo. To shi ake ce ma Baitul Ma'mur. Kenan irin yanda Ka'aba take ɗakin Allah wanda ake bautar Allah a nan duniya, to haka ma a can sama Baitul Ma'mur shi ma wata Ka'aba ce ta sama wanda mala'iku suke bautar Allah suna sallah a wajen. Ya zo cikin hadisi ingantacce cewa Baitul Ma'mur mala'iku 70,000 suke ɗawafi a kowace sahiya. Idan sun tafi kuma ba su dawowa har ranar alkiyama, sai wasu sabi kuma za su zo. Kowace sahiya mala'ika 70,000 zai zo ya ɗawafi. Kamar yadda Ibn Kasir ya ambata wata riwaya wadda ya raurana ta bayan ya ambata ta, ya ce a sama ta bakwai akwai wani ɗaki da ake kiran shi da Al-Ma'mur. Ya ce a sama ta huɗu akwai wani ƙorama da ake kiran shi da Alhayawan. Ya ce wannan alhayawanin ƙoraman nan, ya ce kowace sahiya sai mala'ika Jibril ya zo ya yi nutso ciki. Idan ya fito sai ya girgije, idan ya girgije jikin shi, to ɗigon ruwa 70,000 suke faɗawa daga jikin shi. Ya ce wannan ɗigon 70,000 kowane ɗigo guda sai Allah ya halicci mala'ika da shi. Wannan mala'ikun 70,000 su za su tashi su rukuta su tafi Baitul Ma'amuru domin ɗawafi. Da sun gama ɗawafi sai Allah ya naɗa guda cikinsu shine shugabansu, sai su koma wani kotai su yi tsaye su yi ta subhanallahi wa bihamdihi har zuwa tashin alkiyama. Ya ce to wannan shine Baitul Ma'mur. Kenan albaitul Ma'mur wannan shine ɗakin da ake ce mashi ad-durahu, shi ake kira ad-durahu, ana ce mai Baitul Ma'mur kuma kenan a sama ta bakwai yake a bisa mahi ingancin zancen malaman tafsiri. Kuma shi wannan ɗakin na Allah ya nuna kenan kamar yadda Allah yake da Ka'aba a nan duniya, to haka yana da ɗaki wanda ake bauta, ake bautar shi a sama ta ɗaya, a sama ta biyu, a sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Kowace sama Allah yana da wani ɗaki wanda mala'ikun saman suke bauta mashi, suke ibada, suke ɗawafi, suke sallah. Kamar yadda ɗakin da yake sama ta farko shi ana ce mashi Baitul Izza, to shi kuma wanda yake sama ta bakwai ana ce mashi Baitul Ma'mur. Allah ta'ala ya ce wal Baitul Ma'mur, kenan yayi rantsuwa da wannan ɗaki. Wasaqafil marfu' da kuma rihi maɗaukaki. As-saqaf shine rihi, al marfu' wanda yake maɗaukaki, wanda wasu malaman tafsiri sun ce as-saqafil marfu'i shine sama. Kenan sammai da Allah ta'ala ya ɗaukaka rihin su su ne, domin Allah ya ce waja'alna samaa saqafan mahfuza. Kenan as-saqaf wato shine rihi. Dan haka nan Allah ya yi rantsuwa da sama ne, kamar yadda dama ita ma tana cikin wato halittun da Allah ya shayar rantsuwa da su. Allah ya ce was-sama'i wat-tariq was-sama'i dhatil buruj was-sama'i wama banaha was-sama'i dhatil hubuk, da sauran ayoyin da Allah ya ta rantsuwa da sama. Da haka suka ce nan ma rantsuwa ne Allah ta'ala yayi da sama. Was-saqafil marfu', akwai malaman da suka fassara as-saqafil marfu' da cewa al'arshi ake ne. Allah ya rantsuwa da al'arshi domin al'arshi shine saqaful makhluqat, shine rihin dukkanin halittu gaba ɗaya. Don haka ya ce mai as-saqaful marfu' domin babu wata halitta da take sama gare shi. Wal bahril masjur, da kuma teku wanda ake kunna ma wuta. Domin Allah ya rantsuwa da teku al-masjur wanda za a kunna ma wuta, wanda malaman da suka yi wannan fasarai suka ce tekuna ne na duniya gaba ɗaya. Idan alkiyama ta zo Allah zai kunna masu wuta. Lokacin da mutane suka taso daga kaburburan su suka yi tsaye gaban Allah, to wuta ce za ta kewaye su gaba ɗayansu. Don haka wannan tekunan masu ci da wuta su ne za su kewaye su, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa idhal biharu sujjirat, idan aka cinna ma tekuna wuta gaba ɗaya.
Wasu malamai sun ce al-masjur ba wanda aka kunna ma wuta ba ne, ma'anan shi al-bahrul mamlu, teku wanda aka cika shi da ruwa. Haka suka ce al-masjur. Wannan yana cikin fassara da take bi ma wannan wajen shahara wajen malaman tafsiri, suna fassara al-bahrul masjur da cewa al-bahrul mamlu'u ake nihi, al-mamlu'u ma'an, wanda aka cika shi da ruwa. Akwai wanda suka ce al-masjur a yaren Larabci abin da ake nihi da shi masjur, suka ce shine mursal, wanda aka saki. Kenan al-bahr al-masjur teku wanda yake sakakke, an sake shi, babu wato tsaro, babu tsaro gare shi, zai iya marara. Akwai wanda suka fassara al-masjur suka ce ana nihin al-mamnu'ul makfufu min an yaqa 'ala al-ard, shine al-masjur tekun da aka hana shi, aka riƙe shi game da ya faɗo ƙasa. Suka ce akwai wani teku wanda kullum sai ya nuhaci ya faɗo ma mutanen duniya, sama yake. To shine al-bahr al-masjur, kenan tekun da aka hana shi ya faɗo, wanda wasu riwayoyi kamar Ibn Kasir misali da sauran malaman tafsiri sun ambata wasu riwayoyi wanda ba su da inganci na hadisi cewa wannan tekun kullum sai ya nemi izinin Allah sau uku akan a bar shi ya faɗo, Allah ta'ala ya hana shi. To suka ce shine Allah ya rantsuwa da shi, al-bahril masjur. Wasu sun ce kalmar masjur tana nihin al-farigh, suka ce domin a Larabci Larabawa suna cewa wato al-bahr masjur, ko su ce naharun masjur, ma'ana farigh, wanda babu komi cikin shi, kenan ya kwahi. Allahu alam. Anan Allah ta'ala ya yi rantsuwa da teku. Kenan waɗannan ababen da Allah ta'ala ya rantsuwa da su manya-manyan halittu ne, kamar yadda Allah yana rantsuwa da halittu, su kuma halittu ba za su yi rantsuwa da halittu ba, sai dai su yi rantsuwa da ubangijin halittu. Na'am.
إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Allah ta'ala ya ce inna azaba rabbika lawaqi', lalle azabar Ubangijinka mai abkuwa ce, malahu min dafi', ba ta da wani mai tunkuɗe ta. Yawma tamuru sama'u maura, ranar da sama za ta girgizawa girgizawa, wa tasirul jibalu saira, kuma duwatsu su yi tahiya tahiya. Fawailun yawma idhil lil mukaththibin, to bana azaba a wannan yinin ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Alladhina hum fi khawdin, waɗanda suke cikin kutsawa, yal'abuna, suna wasa. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, rinin da za a ɗora tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama tunkuɗawa. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa game da ita. Inna azaba rabbika lawaqi'. Amsar rantsuwar da Allah ya yi, me yasa Allah ya rantse da duci, ya rantse da littahi, ya rantse da wato takardan da ake rubuta littahi, ya rantse da baitul ma'mur, ya rantse da saqafil marfu' da baharul masjur? Wannan rantsuwar Allah yi ta dan ya ce inna azaba rabbika lawaqi', lalle tabbas azabar Ubangijinka mai abkuwa ce. Shine amsar wannan rantsuwar. Kenan a azabar Allah tabbas mai abkuwa ce. Shi yasa wato wani aka ce daga cikin mutanen ƙauye wanda suka san Larabci sosai, da ya ji an karanta wannan sure hankalin shi ya tashi, yana bisa jaki ya sabko ya koma jikin wata katanga ya tsaye. Daga nan ya koma gida ya faɗi da rashin lahiya, ana zuwa ganin shi tsawon shekara ba a san wace irin rashin lahiya ba ke gare shi. To saboda shi ya ji balagar da ke cikin ayoyin nan, ya fahimci cewa wannan rantse-rantsen da Allah ya zano kuma ƙarshe don ya tabbatar da cewa inna azaba rabbika lawaqi, wannan abin yana da girma ƙwarai. Allah ya yi rantsuwa ba ɗaya ba ba biyu ba, sannan amsar rantsuwar shine don ya tabbatar da lalle babu makawa game da tabbatuwar azaba ga kafirai ranar alkiyama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lil kafirina laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij, kamar yadda Allah ya ce laysa liwaqa'atiha kadhiba, babu wanda zai karyata abkuwarta.
Lawaqi, mai abkuwa ce babu kwankwanto. Ma lahu min dafi', ba ta da wani wanda zai iya tunkuɗe ta daga kafirai. Yawma tamuru sama'u maura, ranar da sama za ta girgiza girgizawa. Tamuru shine ma'ana za ta ɗora girgizawa. Kamar yanda wato wannan Mujahid ya fassara cewa tamuru sama'u maura, yace ta taharraku sama'u taharika, kamar yanda shi kuma Qatada yace tamuru sama'u maura, yace wato shine tadtaribu, ma'ana ta ɗora girgiji kenan. Almaur wannan ma'anan shi girgizawa. Wani ya fassara cewa taduru sama'u daura, sama ta ɗora kewaye kewayawa, kenan tana girgizawa tana kewayawa. To asalin kalma almaur tana nihin at-tahrik wal istidara, wato motsi tare da kewaye shine tahrik, kenan girgiji dai a taƙaice da Hausa. Don haka girgiza wannan shine ma'anan almaur, kamar yanda wato wani sha'iri yace ka anna mishiyatiha min baiti jaratiha ka anna mishiyatiha min baiti jaratiha mauru sahabati la raithun wala ajalu. Yace tahiyarta daga wato gidan makwabciyarta kai ka ce mauru sahabati, wato jujjuyawa girgije ne, kamar irin tahiyar girgije, la raithun wala ajalu, ba sannu sannu ba kuma ba da gaugawa ba. To yawma tamuru sama'u maura wa tasirul jibalu saira, kuma duwatsu za su tahiya, Allah ta'ala zai tahiyar da su. Wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta, har lokacin da za su kai su zama haba'an mansura, ƙura abin shekewa. Fawailun, Allah ya ce banan azaba kaico, yawma idhin, a wannan rana, lil mukazzibina, ya tabbata ga masu ƙaryata ayoyin Allah, masu ƙaryata annabawan Allah. Alladhina hum fi khawdin, waɗanda suke cikin kutsawa game da sha'anonin duniya. Alamai suka ce hum fi khawdin ma'ana yakhuduna fi kulli batilin, suna kutsawa cikin dukkanin wata ƙarya, yal'abuna, suna wasa da sha'anin Allah, suna wasa da al'amarin lahira. Yawma yud'una ila nari jahannama, ranar da za a ɗora tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama. Yud'una wannan wato addu'u ko kuma addu'u a larabci ma'anan shi shine tunkuɗawa da ƙarhin tsiya, shine addu'u. Kamar yadda ya zo cikin suratul ma'un, Allah ta'ala ya ce wato ara'aita allazi yukazzibu bid-din, sai ya ce fadhalika allazi yad'u al-yatim. Kaga yad'u ma'ana shine yawma yud'una ila nari, fadhalika allazi yad'u al-yatim, wannan shine wanda yake tunkuɗe marayi daga haƙin shi, ma'ana macuci mai cutan marayi. To nan kuma yud'una ila nari jahannama, ma'ana yudfa'una biquwwatin wa shiddatin wa unufin, ana tunkuɗa su da ƙarhi da tsanani. Da'a tunkuɗawa, domin a wutar jahannama kamar da ayoyi suka tabbatar, ba wai ce ma mutum za a yi ba je ka shiga, kawai yazo yana yanga ya je ya shiga. A ina wane ne zai shiga wuta? Ai duk wanda ka ganshi cikin wuta kawo shi ne aka yi, da ƙarhin tsiya ne aka tunkuɗo shi. Kamar yadda Bahaushe ke cewa in ka gani lahira kai ne aka yi. To haka nan ne, da babu wanda zai tashi da kahon shi tai. To haka nan ne wutar jahannama, duk wanda ka gani ciki an sa shi ne baya da dubara, baya da mahita, baya da makauta, da ƙarhin tsiya aka ja shi. A cikin suratul Rahman aya ta ce yu'raful mujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Za a dora kama gashin gaban goshin su da digadigan su a masu nadin gamman kihi ko a wurga su cikin wuta. A cikin suratu Ghafir Allah ta'ala ya ce izil aghlalu fi a'naqihim wassalasilu yushabuna fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Ma'ana lokacin da maruruwa da sarƙoƙi suke akan wuyoyinsu, yushabuna ana jaye da su da ƙarhin tsiya, fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Ayoyi da yawa na Alƙur'ani sun nuna cewa wato tunkuɗa su ne za a yi ko sun so ko sun ƙi. Kuma idan suka shiga ciki saboda ƙarin baƙin ciki za a ɗora ce masu hadhihin narul lati kuntum biha tukadhibun. Wannan ku kalle ta da kyau, ita ce wutan nan wadda kuke cewa ƙarya ce. A duniya in an ce muku za a tashi bayan mutuwa, wanda ya ba daidai ba zai shiga wuta, sai ku ce kai ba ya je ya gano, kawai labari ne, kuna ƙaryatawa. To wannan magana da Allah ya faɗa masu ta maimaita cikin Alƙur'ani wajaje da yawa, cewa kafirai sai an tabbatar masu da cewa wato wannan wuta ita ce, kamar yadda cikin suratu Saba'i yace fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lil ladhina zalamu zuqu adhaban nar allati kuntum biha tukadhibun. Ku dandana azabar wuta wadda ku kasance kuna ƙaryatawa game da ita. Haka a cikin suratu Sajda Allah ta'ala yace kullama aradu an yakhruju Minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nari allazi kuntum bihi tukadhibun. Ku ɗanɗani azabar wutan nan wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa game da shi. Don haka nan ma Allah ta'ala ya ce za a ɗora ce musu wannan ita ce wutan nan wadda kuka ɗora cewa ƙarya ce. Na'am.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
A fasihirun haza, shin wannan sihiri ne, am antum la tubsirun, ko dai ku ba ku gani ne? Islauha, ku shige ta, fasbiru, ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kada ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, ai kawai ana saka muku ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Bayan an ɗora faɗa masu magana kan cewa shin wannan wutar ita ce wutar da kuke ƙaryatawa, to daɗi da haka kuma za a ɗora ce masu a fasihirun haza, shin wannan ma sihiri ne? Domin a duniya Allah ya turo annabi kun ce ɗan sihiri ne, ya saba kan mai alƙur'ani kun ce sihiri ne, duk abin da aka nuna muku na mu'jiza dan ku gane sai ku ce kawai tsahi ne, ruha ida ne, ku ba a muku wulu-wulu, ba za a ɓadda ku ba, don haka sihiri ne. Sai Allah ce to yanzu ga ku cikin wuta, a fasihirun haza, shin yanzu wannan ma sihirin ne, am antum la tubsirun, ko ba ku gani? Ku buɗe idan ku da kyau ku gani, wuta ce kuke ciki, ita ma sihirin ce. Don haka wannan magana tana da ƙuna a zuciyar 'yan wuta. Haka za a ɗora faɗa masu wannan magana, a fasihirun haza am antum la tubsirun. Islauha, ku shige ta. Islauha yana da ma'anar ku shige ta ko kuma ku ƙone ta, ku ƙonu kenan a cikin ta. Fasbiru aw la tasbiru, ku yi haƙuri ko kad Allah sa ku yi haƙuri, sawa'un alaikum, duk ɗaya ne a gare ku. Kenan da haƙuri da rashin haƙuri shi wajen Allah duk ɗaya ne. Domin ayoyin Ƙur'ani sun nuna ‘yan wuta za su ɗora kururuwa cikin wuta suna dibin in sun matsa ma Allah ce ku fita ku ba nuri. Za su ɗora kuwa tsawon lokaci sai su ga an yi banza da su. Daga baya kuma sai su sake salo, sai su ce su yi shiru kawai a jure. A lokacin ba kajin komi sai nishi da ƙunnai. To in sun yi shekarun da suka ga dama sai Allah ta'ala ya ce da ku yi haƙuri da kar ku yi haƙuri a cikinta duk ɗaya ne a wajen Allah. Kamar yanda idan wato waɗanda suka bi wasu manya suka ɓadda su, a lahira za su ɗora tsine ma junansu cikin wuta, ce ku kuka kai mu kuka baro. To a wata sura Allah ta'ala ya kawo wannan zancen, sai ya ce wato za su ce wa barazu lillahi jami'an faqala du'afa'u lil har zuwa dai inda za su ce sawa'un alaina ajaza'ina am sabarna ma lana min mahis. Ai duk ɗaya ne gare mu da mu da ku, ko mu yi raki cikin wutan nan ko kuma mu yi haƙuri, ba mu da dai wata makauta da za mu iya bi mu kauce ma wannan azabai. Allah ma mu tsari game da azabar wuta. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ya ce ai kawai ana saka muku ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Allah ta'ala ya ce innal muttaqina, lalle ne waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin wa na'im, suna cikin aljannatai da ni'imomi, fakihina bima atahum rabbuhum, suna masu farin ciki da jin daɗi da abin da ubangijinsu ya ba su, wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijinsu ya kiyaye su azabar wuta. Kulu washrabu, za a ce masu ku ci ku sha hani'an cikin daɗin rai, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Muttaki'ina ala sururin, suna kishingide akan gadaje masfufatin jajjere, wazawwajnahum, kuma mun haɗa su bi hurin ain, da matan hurin ain. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina, lalle ne waɗanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, su waɗannan suna cikin aljannatai wa na'imu da ni'imomi daban-daban.
Kaga bayan Allah ya faɗi sakamakon wanda suka ƙi Allah suka ƙaryata ko, to sai ya faɗi sakamakon wanda suka kiyaye dokokin Allah. Su waɗancan suna cikin wuta suna raki, suna ihu, suna shiru, ana ce masu duk ɗaya ne da ku yi shiru da ku yi raki. Su kuma wannan bayan Allah wanda suka bi Allah, Allah ya ce suna cikin aljanna, suna cikin ni'imomi daban-daban. To haka Alƙur'ani yake, duk in ya faɗi labarin 'yan wuta sai ya kawo labarin 'yan aljanna, duk in ya faɗi sifofin mutanen banza sai ya kawo sifofin mutanen kirki, saboda ana maka hannunka mai sanda ne. Ga su na nan wurin shekara kaza lokaci kaza sun yi shegantaka, sun yi shaƙiyanci, sun mutu sun zama hallakakku 'yan wuta. Ga su nan lokaci kaza sun yi aikin ƙwarai, sun zama mutanen kirki, Allah ya yabe su, sun dawwama cikin ni'ima ta dindindin. Yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya kai da ke da rai, ko ka zaɓi hanyar waɗancan ko ka zaɓi hanyar waɗannan, duk inda ka ga dama wato sai ka bi. Don haka shi yasa Allah ta'ala ya ce Alƙur'ani masaniya ne, mai tahiya ne da bibi biyu. Kullum in ya bada wannan labarin sai ya kawo wannan. Sau da yawa yana da wahala cikin Ƙur'ani a kawo zancen 'yan wuta da tsoratarwa zalla, baka ga an biyo shi ba baya da zancen 'yan aljanna da kuma kwaɗaitarwa. To tsoratarwa da kwaɗaitarwa wannan, ko malaman tarbiyya sun ce duk mutumin da yake son ya sami ingantacciyar tarbiyya sai ya haɗa biyu dole. Ya zama cikin tarbiyyar shi akwai tsoratarwa, akwai kwaɗaitarwa. In ya zama na kwaɗaitarwa ne zalla, lalacewa za su su sangarce su zama sakarkarin ɗaya. Saboda kai kullum kwaɗaitar da su kake, eh kaza za na baku, na sai maku kaza, shikenan bakin tarbiyya kenan. To wannan za su lalace sai ka yi ladama wannan tarbiyyar taka. In kuma ya zama na tarbiyyar ka kullum kawai tsoratarwa ne zalla ciki, kai billahi allazi na muku kaza, na ci kaza kaza kaza, na yi muku kaza, to shikenan yanzu za su zama ƙarshe sun maida ka kamar wani mutumin banza, kai ba ka da komi sai azaba, kamar dodo za su da sun gan kama ko ba a yi komi ba daka da gudu za su yi su ɓoye. To da uba ya ga in ɗiyan shi suka gan shi neman maɓoya suke, akwai matsala, ya samu tangarɗa wajen tarbiyya. Da sun gane ka kawai kowa ta kan shi yake ya ɓoye. To akwai wanda ba wai ɗiyan ba ko uwayen ɗiyan suka gane shi sai sun kama jikinsu. Haka ji mutum takama yake da wannan, ni ka san ba a mana shegantaka ni gidana ina. To wannan yana nan kai mutumin banza ne, ba na abin yabo bane ba. Akwai kuma wanda shi kuma saboda tsanani ya zamo sagalebe, ya zamo malam zuru a gidan shi, har yaban shi ake ana wa wane a inda wane ne da abin da aka yi gidan nan bai cewa uffin. Yo ai wuta za ka in ka ci gaba da yin haka. Yaushe za a baka kiyan ƙananan busashe cikin dokar dajin da ke da kwai namun daji daban-daban, kai kuma ka nemi icce mai inuwa ka yi kwance kai kwana? Kana ganin zaki ba zai ma wannan kiyan ba? Wallahi shi zai maka shi. Na haka matuƙar kai makiyayi ne, an haɗa ka da ƙananan busashe ka kula da su, sai ka shiga dajin da ke da kwai miyagun dabbobi, sai ka share inuwa kai kwana. To wanda zai maka kiyan shine zaki, ya kiyaya maka dabbobin. To irin duniyar mu yanzu wadda ke da kwai hayaniya da matsaltsalu da abubuwa na jan hankali, Allah ya baka ƴaƴa ka tarbiyyantar da su, kai sai ka koma gehe kai ba ruwanka, duk abin da suka yi dan kansu. A to duniya ta tarbiyyantar da su ko ƴan duniya. Don haka wato Alƙur'ani dukkanin salon shi karatu ne. Har wannan salon na tsoratarwa da kwaɗaitarwa salo ne mai kyau. Dole ne duk mutumin da yake da sauƙi da tausayi wata rana aje yana da cijewa, yana da tsanani. Wannan dole ne ya zama. In ya zama na kullum kai ɗaya ne to akwai matsala. In ka karanta tarihin annabawa da sahabbai sai ka ga haka. Mu ɗauki misali guda na Abubakar Siddiq. Kowa ya sani a tarihin Abubakar mutum ne mai laushi, mai sauƙin hali, mai sauƙaƙawa cikin lamarin shi, ba ya da tsanani ko? Ana kwatanta shi da rashin tsanani. Amma radda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka naɗa shi shine shugaba, ya ɗauki ɗamara ta yaƙi, ya ce zai yaƙaci dukkanin waɗanda suka yi ridda. Ai an samu wanda suka ce ab tunda annabi ya mutu shi kenan mun daina bada zakka. Dama su abin da ya dame su a musulunci zakkan nan da ake cewa a bada a bada. Suka ce ba su ƙara bada zakka. Ko da aka naɗa Abubakar Siddiq matsayin halifa, kawai sai ya ɗauki ɗamara ya ce wallahi zai yaƙaci duk musulmin da ya ce ba zai bada zakka ba. Duk wanda ya ce zai yi sallah ba zai bada zakka ba sai ya yaƙace shi, domin wannan ba musulmin kirki ba. To duba ka ga yadda sahabbai ke ta daddaban shi suna ba shi haƙuri. A'a Abubakar, halifa annabi, ka ayi haka nan, su ma fa musulmi ne, suna faɗin la ilaha illallah. Kar a ce za a yakace su, kan mu je mu kashe ƴan uwan musulmi. Abubakar ya ce na rantse da Allah sai na kashe duk mutumin da ya ce zai rarrabe tsakanin sallah da zakka. Ya ce wallahi ba zancen su hana mini dukiyar zakka ba, ko da baibayi suke ba manzon Allah Na zakka, in sun ba da dabbobi da dabaibayi, ni in suka ce za su ba ni dabbobin nan ba dabaibayi, wallahi sai na yakace su. To kaga nan wurin ba wurin sauƙi ba ne, dan haka bai yi sauƙi ba. Ashe sauƙi wuri gare shi. In ka ce ko ina sauƙi za kai da laushi, to akwai inda kai za ka kai kanka wuta dalilin wannan laushin da sauƙi. Nan da Abubakar ya jajirce sai ya zama alheri. Kuma daga baya kafkin sahabbai sai da suka gano ashe Abubakar zurhin ilimi gare shi, ashe yana da fahimta addini sosai, shi yasa ya dage akan wannan gaba ɗaya. Har da su Umar suka zo suna lallashin Abubakar, a yi haƙuri. Abubakar ya kalli Umar ya ce wallahi sai na yaƙaci duk wanda ya ce zai rabe tsakanin. Umar da kanshi ya ce daga baya da na yi tunani sai na gano kawai Allah ya yalwata ƙirjin Abubakar ne kan wannan yaƙin, na gano shi ne gaskiya abin da yake a kai. Don haka ana Allah ta'ala sai ya kawo zancen 'yan aljanna wanda suka kiyaye dokokin Allah, fakihina bima atahum rabbuhum. Fakihina ma'anan shi suna masu farin ciki, suna jin daɗi, kamar yadda Allah ya faɗa haka ya ce wa idan qalabu ila ahlihim in qalabu fakihina. Idan suka koma zuwa ga iyalinsu suna komawa suna farin ciki. To duk wanda yayi farin ciki da kafircin shi a nan duniya, to sai ya yi baƙin ciki a lahira. Kamar yadda duk wanda ya shiga cikin tsoro da takura saboda imanin shi da musuluncin shi a nan duniya, to lahira sai ya yi farin ciki. Ayoyin Qur'ani sun yi nuni akan haka. Daga cikin masallan da suke nuna duk wanda ya ta farin ciki da kafircin shi yana holewa, akwai suratul Inshiqaq da Allah ta'ala ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma duk wanda aka bashi littafin shi a bayan bayan shi ranar alkiyama, fa sawfa yaɗu thubura, to da sannu zai dora kiran hallaka, wa yusalla sa'ira, kuma a kona shi cikin wuta. Sai ce innahu kana fi ahlihi masrura. Ai abin da ya sha ya shiga wannan wutai, ya kasance a duniya cikin iyalin shi masrura, mutum ne mai farin ciki, mai holewa, yana jin daɗi, ya manta da Allah. Kawai duniya shi yake shaɓa, yana ta murmurar duniya, yana ta sheƙe ayashi. To dama duk wanda ke sheƙe aya in bai yi hankali ba da sheƙe ayashi, iska ya tsaya wata rana ko? Haka wani mai hikima ya ce. Ya ce ai ba sheƙe aya ba ake gudu, gudu ake kana cikin sheƙewa sai iska ya tsaya. Kaga da iska ya tsaya babu zancen sheƙa kenan. To don haka Allah ta'ala ya ce suna cikin farin ciki a iyalinsu, sun mance da Allah, saboda haka Allah ya masu wannan sakamakon. To haka ma sauran ayoyi da yawa Allah ya nuna haka. Na Allah ta'ala ya ce waɗannan masu imani za su je suna farin ciki bima atahum rabbuhum, da abin da ubangijinsu ya ba su na sakamako, wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijinsu ya tsare su game da azabar wuta. Kaga ita ma wannan ni'ima ce. Gashi azabar wuta wadda ake ta ba da labari, su kwata-kwata ba su santa ba, ba su ganta ba, ba su ɗanɗana ta ba. Sannan kuma ga ni'imomi daban-daban wanda suke ciki. Yanda aka gaya ma 'yan wuta da suke cikin wuta cewa wannan ita ce wutar da kuke karyatawa, shin wannan sihiri ne? Su kuma za a ɗora faɗa masu magana mai daɗi mai laushi, ana ce masu kulu wa shrabu, ku ci ku sha, ku ci abin da kuke so cikin aljanna, ku sha abin da kuke so hani'an cikin daɗin rai, babu wani tari ko wani yashi ko wani shaƙe wuya, hani'an bima kuntum ta'amaluna. Allah ya ce wannan sakamako ne na abin da kuka kasance kuna aikatawa. A suratul Haqa ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha cikin daɗin rai saboda ayyukan da kuka aikata a cikin kwanukan da suka wuce. Wasu malaman tafsiri suka ce bima aslaftum fil ayyamil khaliya, suka ce shine azumi, saboda azumin da kuka yi a can cikin kwanukan da suka wuce. Muttaki'ina ala sururin masfufa, ‘yan aljanna suna kishingide. Kaga muttaki'ina hali ne ko? Halin su shine halin irin waɗanda suka kishingidawa ta jin daɗi da ni'ima. Ala sururin, akan wasu irin gadaje wanda Allah ya sifanta mamu gadajen cikin suratul Rahman. Sai ya ba mu sifar daga ƙarƙashin gadan. Bace bata'inuha min istabraq. Bata'inuha istabraqun kaifa dhannukum zawahiruha la muntaha li jamaliha. Yace idan an zama ƙalƙashin su ne aka sifanta da kyawu, saboda shi daga wajen babu wani abu a duniya wanda za a ba mu misali mu gano, amma sai aka misalta mana ƙalƙashi, kuma kowa san ƙalƙashin gado ba a mai kwalliya ko? To su gadajen ne aka gaya mamu yanda Allah ya gyara su ya inganta su daga ƙalƙashin. To ina ga daga waje, wannan sai wanda ya gari kawai, babu wani misali. A ga akwai wanda wai saboda hasashe da misali Na ga wata bidiyo da wani yayi wai bidiyon aljanna, yana sifanta aljanna da jin daɗin aljanna da ni'imomin da ke ciki. Kamar wato khayali ne, hasashe ne da imagination ya dai cewa aljanna an ce ƙasa aljanna ta lu'ulu'u ce da diamond, don haka sai aka yi ƙasa da lu'ulu'u da diamond, ga ɗan aljanna nan yana taka, ga abubuwa nan. To ko na aljanna mutum ya gani, ya yi sibirkinta ya gani da kyau, sai ya jera jin daɗi, ana ba shi labarin abubuwan da to balantana ta ƙwaran, wadda ita ta ƙwaran abinda annabi ya faɗi, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin ta ne ke da kwai abinda idon ɗan adam bai taɓa gani ba, sannan kunnan ɗan adam bai taɓa ji ba. Ma'ana in waƙa kake so, kai masoyin waƙe-waƙe ne, ko kuma murya mai zaƙi kake so, mai sanya ka ji sanyi, ka ji kwanciyar hankali, to cikin gidan aljanna ke da kwai wasu irin muryoyi wanda tunda Allah halicci duniya har duniya ta tashi, kunna wani ɗan adam bai taɓa jin wani zaƙi da garɗi da lagazo ba irin wannan muryar. Wala kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma bai taɓa zuwa ba a tunanin wani ɗan adam. Ni'imomin aljanna da gatan da za a ma 'yan aljanna da tsari da tanadin da aka yi a cikin gidan aljanna, Allah ta'ala ya ce bai taɓa zauwa ba a tunanin wani ɗan adam, balle ka ɗora masarauta. To in ka kalli yanzu shi wannan ɗan adam kin wanda ya yi bidiyo yana sifanta aljanna, kaga iya tunanin shi ne ko? To ƙarya ce, duk abin da ya nuna saɓanin abin da ke aljanna. Domin ita aljanna abin da ke cikin ta bai Allah ba zai bar wani ɗan adam ba ya hasaso. Da yadda kake ganin zamani na ci gaba, ana gine-gine, ana waye, babu wani ɗan adam ko wani injiniya wanda zai yi mafalki ko ya hasaso ko ya hararo ko ya hango cewa ga wani gini nan, ko da tunanin shi ne ya zo mai, amma bai iya aikata shi, bai taɓa zuwa ba a tunanin wani ɗan adam. Don haka ni'imomin aljanna in ka ji Alƙur'ani ya sifanta, to ɗan kusanto mamu ne ake da abin da za mu gano a nan duniya. Saboda in ba da abin da ke duniya ba, babu abin da za a kwatanta mamu mu gano. Amma gano haƙiƙanin yanda abin yake sai wanda ya je. Allah ya sa muna cikin wanda za su dace da haka. Da haka Allah ta'ala ce muttaki'ina. Ya zo a cikin wani hadisi cewa ɗan aljanna idan ya kishingiɗa a kan gadon aljanna zai shekara 40 a kishingiɗe. Saboda wannan kishingiɗe ita ma daɗinta yake ji, bai da buƙatar ya gyara zama, bai da buƙatar ya juya kwanci. In ya kishingiɗa sai ya shekara 40 haka. Wani hadisi ma ya ce zai shekara 70 a kishingiɗe. Kowane lokaci na gaba ƙara jin wani daɗi yake a cikin wannan kishingiɗen. Duk lokaci yana tahiya yana ƙara jin daɗi. To kuma wani zai ce to a kishingiɗe shekara 70 ba motsi ba tahiya ba kaza, ɗan aljanna rayuwa ba irin ta duniya ba ce. Duk wani hasashe da za ka yawa na duniya saɓanin haka nan ne. Muttaki'ina ala sururin masfufa, wannan masfufa jajjere, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna cewa su ɗan aljanna idan zai hira ɗan aljanna zai zo ne a kishingiɗe bisa gadon aljanna, shi ma ya zo da nashi, sai su haɗu sai su tattauna suna wato labarai tsakankaninsu. Wa zawwajnahum, Allah ta'ala ya ce kuma mun haɗa su bi hurin in da matan hurin in. Ka kalmar zawwajnahum tana nihin aure ko? To aljanna ana aure ne? Ai aljanna ba aure. Duk matan da ke cikin aljanna ka mallake su ne, naka ne. Babu buƙatar wani wanda zai sha fatiha ko wani wanda zai ce wato ya zancen sadaki. Shi aljanna mulki ne ake, ba zancen aure. Shi kuma aka yi aure kaga ba mulki bane, baka ne aka yi ko? Aure ya sha bamban da mulki. Ko nan duniya mutumin da ya mallaki baiwa da wanda ya auri mace ɗaya ne. Wannan zaka ce mallakar ta nayi, baiwa ta ce. Wannan kuma auren ta kai, kaga ba baiwarka bace ba. To don haka a aljanna babu aure, sai dai mulki ke da kwai a aljanna. Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Mulki ne ke da kwai, babban mulki irin wanda babu irin shi a cikin gidan aljanna. Amma Allah ta'ala anan ya ce wa zawwajnahum. Shi yasa malamai suka ce zawwajnahum ma'anan shi ma'ana shine qarannahum, kenan alhaqnahum bi hurin ain, muka hada su domin at-tazwij yana zuwa da ma'anan wato al-muqarana, kamar yadda Allah ta'ala ce wa izan nufusu zuwijat, ko da sauran ayoyi waɗanda Allah ta'ala ya kawo zancen haka. Wallazina amanu.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Na'am.
كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Wallazina amanu, Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin, kuma zuri'ansu tabbi su da imani, alhaqna bihim zurriyatahum, za mu haɗa su da zuri'ansu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, kun ba za mu tauye masu komi ba daga cikin aikinsu. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane mutum da abin da ya aikata ne ake tsare shi. Wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun, kuma muka dada su da ababen marmari da kuma nama daga cikin kalan wanda suke sha'awa. Yatanaza'una fiha ka'asan, suna badayya kofunan giya a cikinta. La lagwun fiha, babu yasassan zance a ciki, wala ta'athim, kuma babu zunubi a ciki. To waɗannan ayoyin da muka karanta ba su fassaruwa cikin minti da ya saura minti 3 ne, don haka za mu tashi a kansu insha Allahu ta'ala a karatunmu na gobe in Allah ya sa muna cikin masu rai. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su ya nuna mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو سرعة أو زيغ اللسان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا مولانا، لا تؤاخذنا، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. اللهم نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان يا رحيم يا رحمن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. اللهم زينا بزينة القرآن، اللهم ألبسنا بخلعة القرآن، اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، اللهم اهدنا بهداية القرآن، اللهم أعنا بعناية القرآن، اللهم اغفر لنا ذنوبنا بتلاوة القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بكل حرف منه حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل سورة سعادة، وبكل جزء جزاء. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم اجعل بلادنا النيجر آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وبلادنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل الدائرة عليه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اهد أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.